Kuma suka yi
Suka yi kuma suka ci nasara. Sai aka zo aka yi wannan abin, aka zo aka yi wannan tashin hankalin wanda waɗansu rayuka sun tafi tabbas a cikin waɗannan abubuwan. To wannan shine abin da ina ganin za mu yi magana a kai, wanda kuma yana da muhimmanci ya zamanto mu taɓa shi. Yawanci waɗansu suna cewa wani lokaci yanzu mun rage faɗar littattafai, amma a gurguje misali ina ganin akwai abu muhimmi. Shi Philip Schumann ɗin, wani ɗaya daga cikin wato ɗan, wato kamar ka iya ɗan leƙen asiri na ƙasar Rasha, wanda ya yi lecture doguwa tun 1983. 1983, yanzu kaga shekara nawa muke ƙirga?
34 ke.
34. To amma yana wannan wanda shi yasa ake cewa mu musulmi muna da matsala guda ɗaya, ba ma bibiyar abubuwan da ake yayi. Wannan lecture ya gaya musu yanda ake, ga tsarin da ake bi, wanda waɗannan su ne matakai.
Kuma matakan da ya faɗa su ne suke ci gaba da gudana.
Suke ci gaba da gudana, kuma haka yake bin su. Matakai ne guda huɗu. Mataki na farko shine wanda ya kira shi da turanci demoralization. Demoralization kamar ka iya cewa, wato kamar ka iya cewa misali, wato me ne da Hausa, inda misali a ce wato ka yi ƙoƙarin ka cire
Cire nan halayya.
Wato ka cire misali sika, ya zamanto kai kanka ka saki ka misali an zariya wa mutum laka a yanayin abubuwansa. Kuma wannan zari lakar na abubuwa ne da ya ƙirga abubuwa da yawa wanda misali ba zan iya magana. Yawanci idan na faɗi wannan, yawanci na kan so mutum kawai ya je ya koma, zai gan shi a YouTube, zai gan shi a internet, zai iya gani Arts of the abin nan Subversion ɗin. Da demoralization ya ce farkon abin da ake yi shine addini. Ka taɓa addinin mutane. Misali idan ka ɗauke wannan addinin, shi kuma addini yanda za ka yi ka kawar da shi, in ka yi ƙoƙari ka kawar da addini, to shi kenan ka ci nasarar, za ka iya rugurguza mutane. Waɗanda za su iya tunanin cewa to me alaƙar addinin nan? Shine ya ba da wani misali, wato a cikin irin misalan da za a bayar yanzu, addini ai wani ne ya yadda da wani abu yake tunanin wannan abin gaske ne a wajensa. Sai ba da misali ya ce gaskiya ko kuma abin da yake hakika, ba kowane hakika kake mutuwa a kansa ba, ko ka ce gani a zo a kashe ni. Misali ya ce maka biyu sau biyu, kaga ba huɗu ba kenan. Ya ce kaga wannan abu ne da ba zai canza ba, amma akwai wani wanda zai zo ya ce wallahi akan wannan dai kan baka yadda ba sai dai a kashe ni.
Sai dai ransa.
Ba wanda zai faɗa haka.
A babu wannan.
Amma misali wanda ya imani misali da shi Annabi Isa alaihi salam misali, cewa kamar wanda suka yi imani da shi akan cewa dan Allah ne, zai gama cewa abin alfahari ne a kashe shi dan wannan abin da ya yarda da shi. Kamar wanda ya imani da Allah subhanahu wataala zai ga cewa abin alfahari ne in dai akan wannan ne ba zan sauka, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Saboda haka shi yasa sai a fara ɗauke shi. Shi kuma ta hanyoyi ne da yawa, ko dai ka kawar da shi gaba ɗaya, ko kuma abu na biyu yake cewa ko ka yi ridiculing ɗinsa, manufa ka mai da shi wani abu isgilanci Ko wasa, ka kaskanta shi, mutane masu rinka ganin wani abin shirme ne.
Abin wasa.
Kuma wannan za ga cewa akwai salo da yawa da ake bi. Wani lokacin kana bibiyar Facebook da waɗansu abubuwan, za ga akwai waɗanda gwanaye ne akan irin wannan.
Suna bibiyar irin waɗannan abubuwan dan ya zama sun abin da sun muzanta shi.
To idan ka zo musanta shi kuma, wani lokaci ba addinin zaka muzanta ba, masu bin addinin zaka yi. Ko ka muzanta malami, ko ka muzanta wani karatu wanda misali kake tunanin ya saɓawa da ilimi, ka misali na kimiyya ko wani abin makamancin haka. Wani lokaci kuma a ƙoƙari za ka yi ka musanya shi. Ga misali addinin wanda mutane suka ba za su zamanto abin da su zama, to sai ka musanya shi da abin da ba shi kenan ba. Yanzu misali ka ɗaure gingimu da ake da yawa, waɗansu abubuwa na addini, na waɗansu abubuwa, ha akwai waɗansu abubuwan da babu su, iyaye da kakanni ba su san su ba, kuma suna bin addinin, kuma za ga mutanen kirki ne, sun fi na yanzu nagarta fiye da. Amma yanzu wani ilimin ya zo, sai a ce maka ai an ƙara fahimtar wani abu addini, sai gaba abin da yake kawo ban da gaba, gaba, gaba da rarraba kan mutane da kawo maka shakka a cikin misali addinin. Sai ka dinga, a to wani da nake ganin sa da mutumin kirki, ashe ba haka ba ne kaza. Sai ga cewa wannan ba shi ba ne addinin ka. Misali Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu misali sai yake cewa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance wa face annabi ne, manzo ne, wanda waɗansu manzanni sun riga shi. Yanzu a ce baya nan sai ya zamanto ku juya da bayan ku, wanda ake nuna mana kamar wato babu wani mutum ɗaya da dan babu shi Sai a daina bauta wa Allah. To amma yanzu sai ya zamanto maganar akan mutane ne, wane kaza, wane kaza, wane kaza, sai ga cewa ah, to wannan me yasa Alqur'ani bai faɗa ba? Inda a ce wani abu ne muhimmi ya dace Qur'ani ya faɗa mana ko kuma hadisi ya faɗa mana. To za ga cewa tarihi da ake magana, misali wani lokaci rigingimun akan tarihi ne. In ka ce ba za ka karanta wannan tarihin ba, sai a ce musulunci ya tafi. Musulunci yana nan. Saboda haka wannan tarihin za ga ba, to sai a zo a mai da kai tarihi, sai a barka, sai ya zama to Qur'anin baka san shi ba. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ne za su zama maka shiriyar da za ka ƙara fahimtar Alqur'ani, sai ya zama to babu shi. Yawwa. To wannan sai ya zama to shine replacement din da suke faɗa, manufa a musanya shi da abin da ga wanda shi zaka bi, sai a ce maka abin nan. Kuma yawanci za ga cewa har musu, ko in ka duba Facebook yanzu, ka duba wato kafofin sadarwa, za ga akan wani abu ake wato rikicin da musun da waɗansu abubuwan, ba akan hakikanin addinin ba.
Sadarwa, eh. Wato wataran in mutum ya duba har zai ga har irin manhaja ma na karatu, zai ga cewa kamar an fi bada muhimmanci akan irin waɗannan abubuwan da misalan da yanzu ka kawo fiye da su waɗancan waɗanda yake
asalin addinin, ai asalin addinin. To ka kuma da sai su ce ma fi ma alaihi al'amal ko ma fihi al'amal, sai a ce ga min hadisi ko aya wanda aiki zan yi.
Yawwa.
Ha, dan ka zo ka ga min misali wani abu wanda misali ba zan gina wani abu akai ba, sai ga cewa musu akan sa bashi da amfani.
ba za ka iya gina
Ko wane me yayi, ko yanzu wataƙila ko yana wuta ko yana aljanna, haka ba za ka yi canza kai ba aiki ba ne a wajenka. Wane yana wuta ko yana aljanna, nan hukunci ne na lahira, ka bari sai ka je can ka da ka ga me hakikanin abin nan. To sai ya maganar abin nan, sai ya kuma maganar ilimi. Yace abu na biyu bayan ka taba addini, education. Shi kuma education abin da ake ƙoƙari a yi shine a yi ƙoƙari a koya maka abin da ba shi ba ne muhimmi. Ina tuna yana maganar, yana cewa sai a ce maka your sexuality. Misali, me zai gina maka a al'umma don misali alakar ka da misali matarka ko abu, me zai gina a cikin al'umma? Sai a ɗauke ka da ilimi mai amfani, sai a kawo wani abu wanda
sai a kawo wani Watakila ma irin wannan ilimin ne wanda dama tintini ma Allah ya kimsa shi a cikin Da dabbobi ma.
cikin ɗabi'arka. A cikin dabbobi ma sun san shi na. To sai ya zaman to ka shagalta da wani. Waɗansu kuma da gangan theories ne, wato nazariyat ne, amma nazariyat ɗin nan ba hakika ba ne. Sai a zo a lulluɓe maka shi, kai kuma sai kai zaton daidai ne. Shi yasa wani lokaci da yawa nakan ce idan mutum yana son ya fahimci yanda mu musulmi wani lokaci muka shiga cikin hayaniya muka hargitse, sai karanta report ɗin RAND, wannan mu'assasa ta RAND ɗin, Civil Democratic Islam. A Civil Democratic Islam kaga sun karsa mu musulmi gida huɗu. Akwai abin nan masu ra'ayi, akwai yan gargajiya traditionalist, akwai waɗanda modernist, yan awaye, yan akaza, akwai kuma to irin waɗannan kowanne kuma aka faɗi siffarsa, kuma kowanne yaya ake so ya yi domin ya zamanto addinin dai a samu misali da ake shi. Kuma wannan report ɗin ya fito shekara wajen 10 wani abu. Amma da yawa daga cikin musulmi za a ga cewa ba mu karanta shi, kuma akwai shi da Larabci, Al-Islamu Demokrati Al-Madani, ina jin haka suka fassara shi, Civil Democratic Islam. To misali sai ga cewa ba mu karanta ba, ta yaya mu fahimci cewa me ya janyo? Kuma a gidajen rediyo wani lokaci kana matsayin ko liman ko wani abu, kai wancan abin kake aiwatarwa baka sani ba.
Ci gaba da aiwatar da wancan abin da aka riga aka
wancan ne sai ka zo ka yi rigima da ɗan uwanka. Na taɓa tambaya wani, nake cewa da yawa daga cikin wani lokaci kake rigima da wani wanda kake ganin kun saba da shi, kana jin ka tsane shi, kai waye, ka taɓa ganin sa? Sai ya ce maka bai taɓa ganin sa ba. Ka taɓa zuwa kun yi zance da shi? Sai ya ce maka bai taɓa ganin zuwa sun. Ka taɓa jin wataƙila wa'azin sa cikakke da waye? Sai ya ce maka bai taɓa ji. To me yasa kake gaba da shi? Saboda wani ya ce in yi gaba da shi.
Wani ya dora shi akan
Wani ya dora shi akan wannan misali gaba. Sai ga cewa yawanci wannan ba ilimi bane, ai jahil, kaga an dora shi akan jahilci, saboda bai san hakikanin yana rigima akai. Wani sai ce da to ya ake kuma, wato su kamar masu Rand wanda ake magana, koyar da wannan ake, yaya zaka koya wa mutane abin da ba shi ne daidai ba? Kuma wannan kaga sai ya ƙara tabbatar mana da addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min ilmin la yanfa. Ilimin da ba shi da amfani ai jahilci ne.
Haka ne.
Inda an ce maka ba shi da amfani, to ai jahilci ne. Inda ba shi da amfani, kaga aka ce kuma ba shi da amfani ya ƙunshi duniya, ya ƙunshi lahira, to me yasa zaka koyi wannan? To wannan yana daga cikin abubuwan da yake cewa sai a zo a koyar da yawa. Misali ƴaƴanmu da waɗansu abubuwan, ina jin a shafi na ɗaya daga cikin wani professors na Harvard yana cewa ya dace yanzu fa mu dawo mu fahimci cewa yaranmu.
Mu koya musu ilimin da za su zama ɓangaren vocational da muka zamanto mun watsar da shi.
Abin nan sana'o'i na hannu.
Na hannu. Misali, kaga yanzu misali mu technical da muke da su a nan Kano, nan ne misalin Kano, za ga yawanci sun mun mutu. Akwai su amma ba kamar da ba. Wanda yaro da zai fito idan ya zamanto ya fitting a mashin, za ga ya iya alaka da mashin. In yi electrical electronics ya iya. Misali a waɗannan abin nan. To za ga cewa waɗannan abubuwan sun tafi. To misali akwai wani abu muhimmi kuma.